أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله من الشيطان الرجيم. الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya mu daga cikin mutanen da suke iya zaunawa domin raya munasaba ta farin ciki ko akasin haka. Domin a cikin wannan ne rayuwar addinin musulunci kacokan take ciki. Shi yasa ma ɗaya daga cikin imaman shari'a yake cewa ku raya al'amuranmu, Allah ya ji ƙan wanda duk suka raya al'amuranmu. Menene sirrin da yake cikin wannan? Shine wannan addinin namu na musulunci wani addini ne wanda ba a taɓa samun wani addini wanda aka zalunce shi a tarihi irin addinin musulunci ba. A cikin addinin nan namu ne na musulunci ake mayar da gaskiya ta koma ƙarya, kuma mutane su hau su zauna a kanta. Ake ɗauko ƙarya a ɗora ta a matsayin gaskiya, kuma mutane su hau su zauna a kai, kuma a tafi a haka kuma tsawon shekaru. Lalle wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. Wannan dalilin ne ya sa ka ga mumini bawan Allah muslihi irin Sayyidina wa Maulana Abu Talib alaihi salam a cikin wasu zumra na musulmi ake iya samun mutanen da suke iya kallonsa a matsayin ba ma ya cikin da'ira ta musulunci. Wannan abin yana daga cikin irin zaluncin da aka yi wa wannan addinin namu na musulunci. Saboda me? Saboda waɗanda suka bibiyo suka bibiyo ba su ma san shi ba, su a yanda suka san shi a yanda suke jin sa. Tare da kuma kare al'ummar musulmi daga yaya za su yi su ji wane ne wane. Inda za ka zo a gaya maka wane ne wane, to nan gurin kuma an kange ka daga gurin. Saboda haka an shafawa ma wannan gurin wani baƙin fenti ta yadda kai wannan gurin ma ba ma ka kallonsa a matsayin gurin da za ka iya zuwa a gaya maka a ina gaskiya take kuma a ina shari'a take. Kuma wani abun takaici shine su mafi yawancin al'ummar musulmi ba sa jin cewar a ƙarƙashin tuhuma suke. Idan ka kasa musulmin duniyan nan kashi 100, to kaso 99 gabaki ɗayansu a ƙarƙashin tuhumar Ubangiji suke. Suna rayuwa ne kawai alamar tambaya a kansu haka. Kuma idan suka sake suka ji wa Allah Maɗaukakin Sarki a irin wannan yanayin, to babu abin da zai hana Allah Ta'ala ya sa mutum a cikin wuta. Tunda haka ne yanzu muna buƙatar mu san cewa girman waɗannan bayin Allah guda biyu waɗanda muka rasa a cikin waɗannan kwanukan 7 ga wata da kuma yau 10 ga wata na Sayyidatina wa Maulatana Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Me manzon Allah ya faɗa dangane da Abu Talib, kuma me manzon Allah ya faɗa dangane da Sayyida Khadija, don mu san girman waɗannan bayin Allah, sannan kuma mu kalle su a matsayin rasa waɗannan mutanen a shekara ɗaya a lokaci guda, yaya kake iya Sawwara baƙin ciki da damuwa ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Hadisi Imamu Sadiq alaihi salam dangane da abin da ya shafi Abu Talib alaihi salam yake cewa hakika Abu Talib yana daga cikin jama'ar annabawa da siddiƙai da shahidai da kuma salihan bayi. Wannan shine kaulin imami akan Abu Talib. Imamu Sadiq ya ce shi Abu Talib yana daga cikin zumrar annabawa da siddiƙai da shahidai da kuma salihan bayi. A wata makarantar Abu Talib haka yake, a wata makarantar Sayyidina Abu Talib ba haka yake ba. Bilhassali ma akwai masu da'awar Abu Talib finna saboda tsananin zalunci da cutarwa a cikin wannan addinin namu na musulunci da aka yi wa bayan Allah, waɗanda su ne shiriya amma kuma sai a ce su ne bata. Sannan Imamu Bakir alaihi salam yake cewa wallahi inda za a iya ɗora imanin halitta baki ɗaya, lawwa ba imanu Abi Talib fi kaffatin wa imanul khalqi fi khaffatin larajaha imanu Abi Talib. Inda a ce halitta fa, ka kalli girman wannan maganar, wannan maganar ka kalli girmanta. Imamu Bakir alaihi salam cewa yayi inda za a ɗauki imanin halittu fa, halitta fa ya haɗa da kowa da kowa, da za a ɗauki imanin halitta gaba ɗaya a sa shi a tafin hannu guda ɗaya, ko sai a ɗauki imanin Sayyidina Maulana Abu Talib sai a sa shi a ɗaya hannun. Ya ce wallahi larajaha imanu Abi Talib, ya ce wallahi da sai imanin Abu Talib ya rinjayi imanin halitta ga baki ɗayanta.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
A daidai lokacin da imami yake faɗar wannan akan Sayyidina Abu Talib, amma ana iya samun wasu zumrar musulmi suna sallah, amma a gurinsu Sayyidina Abu Talib finnar. Kai ka san ba musuluncin daidai ake ba. In dai mutumin da yake da wannan sifar daga bakin imami masumi ya ce, ya rantse, ya ce wallahi inda za a saka imanin halitta ba, ba fa cewa ya imanin muminai ba, ba cewa ya imanin salihan mutane ba, bai yi fa tamizi ba, cewa ya lawwa a imanul khalqi, inda za a sa imanin halitta ga baki ɗayan halitta a tafin hannu ɗaya, a ɗauko imanin Abu Talib a ɗora a nan ɗaya, sai ce imanin Abu Talib sai ya rinjayi na halitta baki ɗaya. Wannan mutumin a cikin halittu ga baki ɗaya yana da sa'an da zaka daidaita shi da shi. Abu Talib ba shi da wanda zaka daidaita shi da shi, ba ka da wanda zaka daidaita shi da Abu Talib. To shi isa Sayyidina Maulana Abu Talib ya zama ayyukansa ayyuka ne waɗanda suke tabbatar da zunzurutun ikhlasi, zunzurutun ikhlasi, babu gariza da aɗiba a cikin ayyukan Abu Talib. A al'adar mutum, idan kaga an bashi wani ɗa ya riƙe shi yana masa hanana, yawanci mu abin da muka saba da shi shine mutumin da bai haihu ba, ba shi da ɗa, shine idan aka ɗauko ɗan wani aka bashi zaka ga yana kafu kafu da shi, yana nuna masa soyayya saboda shi bai haifa ba. Wala Allah inda yana da nasa 'ya'yan da ya haifa, to ba za ka ga irin waɗannan abubuwan a tattare da shi ba. To sai da na Abu Talib irin yanda ya riƙe manzon Allah ba haka ba ne. Saboda me? Saboda Allah ta'ala ya bashi kamala. Yana da 'ya'ya, Abu Talib yana da 'ya'yansa guda biyar, guda huɗu maza, ɗaya mace. Daga cikin 'ya'yansa akwai Ɗalib wanda ake ce masa, ake mai laƙabi da shi cewa Abu Talib. To akwai Talib, sannan akwai Aqil, ɗan gidan Abu Talib ne Aqil. Sannan akwai Ja'far, yani Ja'faru Tayyar.
Ja'faru Tayyar ɗan gidan Abu Talib ne, an gane ko? Sannan akwai Imam Ali, shine na huɗu kuma shine ƙarami, sai ‘yar uwarsu Ummu Hani, sai ‘yar uwarsu ta mata Ummu Hani. Waɗannan dukkaninsu ‘ya'yan Abu Talib ne. Sannan kuma dukkaninsu ‘ya'yan mace ɗaya ne, ita ce Saida Fatima bintu Asad. Su biyar ɗin nan yana da su. Kaga ashe kenan yanzu idan Abu Talib yana nuna wata soyayya ta musamman ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zaka tabbatar da cewar ba wai rashin ɗa ba ne, wani abu ne wanda yake maka isbatin wannan abin da Imamu Ja'far Sadiq yake faɗa. Inda za a ɗora imanin halitta kakaf a tafin hannu ɗaya, a ɗora imanin Abu Talib a tafin hannu ɗaya, to larajaha imanin Abu Talib, da sai imanin Abu Talib ya rinjaye shi. An fuskanta ai. To saboda haka lokacin da Sayyidina Abdul Muttalib ya zama ya yi wafati, lokacin da ya yi wafati sai ya zama Sayyidina Abu Talib ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wannan lokacin manzon Allah shekararsa 8 a duniya. Irin shekarun da mutum yake tsananin buƙatar taimako da kulawa. Manzo Allah yana ɗan shekara 8. Wanne irin riko Abu Talib ya masa? Sai ya kasance a wajen Abu Talib a gidansa a matsayin ɗa ko ma mafi girma daga cikin ‘ya'yansa. Kuma irin yadda Abu Talib ya nuna wa manzon Allah, haka Sayyida Fatima ita ma bintu Asad ita ma ta nuna masa wajen kiyayewa da bibiya da kuma mulahaza. Ka san duk akwai bambanci. Akwai mutumin da kawai mulahazan ka yake, yana daga cikin zunzurutun ƙauna ta ruhi. Mutumin da yake mulahazan ka, yanzu mutumin da yake mulahazan ka idan ko rashin lafiyar wuni ɗaya kai ina kallon ka zai ce baka da lafiya. Magana idan kana yi idan ba a daidai kake ba ya san ba a daidai kake ba saboda yana mulahazan ka. Kuma wannan yana alamta ƙauna mai zurfin gaske. To haka Abu Talib da matarsa Sayyida Fatima bintu Asad suka kasance tare da manzon Allah a cikin dukkanin lamuransa suna mulahazarsa fi qiyamihi wa qu'udihi wa fi jami'i af'alihi, a cikin zamansa da miƙewarsa, kai dukkanin ayyukansa haka suke mulahazarsa. Ma'ana idan manzon Allah ya zauna, to fa sai Abu Talib ya tambaye manzon Allah, me yasa ka zauna ya Rasulullah? Ya na ga ka zauna, me ya faru na ga ka zauna? Akwai soyayyar da mulahazar da ta fice wannan? Yanzu a kamar yadda ake zaune ɗin nan, ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ga sayyidina Abu Talib, sai Abu Talib ya miƙe tsaye haka, sai fa manzon Allah ya bi bahasi, me isa ka miƙe? Me ya faru? Me ya same ka? Sayyida Fatima ta kasance idan za ta bi manzon Allah abinci, ba ta ba shi abinci kala ɗaya. Saboda me? Saboda kar ta ba shi abincin da ba shi yake buƙata ba. A faranti take ɗaukowa ta zo ta ajiye masa. Idan ta zo ta ajiye masa kuma sai ta dafa kafaɗar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanne kake so ka ci? Me kake so ya Rasulullah? Mu kalli irin wannan. Wannan fa shine Abu Talib. Wannan fa shine Abu Talib. Saboda haka a cikin dukkanin motsinsa da zamansa da tashinsa haka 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 ya kasance ana muraƙabarsa. Saboda haka manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, lalle idan aka ce da kai mutumin da ya maka irin wannan kulawar, sai aka ce yanzu an waye gari kana fuskantar barazanar rasa wannan mutumin, yaya kake tsammanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai ji a zuciyarsa da rayuwarsa a lokacin da ya rasa Abu Talib? Mutumin da idan ka miƙe sai ya tambaye ka dalili, mutumin da idan ka zauna sai ya tambaye ka dalili, mutumin da idan ka ɗauki wannan abin sai ya tambaye ka me kake so, me za ka yi da shi. Wa fi jami'i af'alihi, duk abin da ya aikata yake ciki sai Abu Talib ya tambaye shi halin da yake ciki. Ya za ka kwatanta wannan abu?
Dangane da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da sayyidina Abu Talib. Haka malaman tarihi suka samu saɓani a cikin ayyana shekarar da sayyidina Abu Talib ya yi shahada ko ya bar duniyan nan, ya bar duniyan nan akan cewa, amma mafi rinjaye sun tafi akan cewa a shekara ta 10 ne bayan tada manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato bayan shekara 10 sayyidina Abu Talib, bayan aiko manzon Allah da shekara 10 sayyidina Abu Talib yi wafati. Sannan kuma a daidai wannan lokacin shekarunsa wato sun kai shekara 80 ko sun haura shekara 80 sayyidina Abu Talib, Allah ya ƙara masa yadda. Saboda haka manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi kalmomi masu yawa a tattare da Abu Talib. Daga cikin kalmomin yake cewa, ya kai Amina, haƙiƙa ka ɗauki maraya, sannan kuma ka tarbiyyantar da ni lokacin da nake ƙarami, sannan kuma lokacin da na girma ka taimake ni. Ya ce fa jazakallahu anni khairan ya ammi, Allah ya saka maka da dukkanin alkhairi ya kai Amina sayyidina Maulana Abu Talib. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da sayyidina Abu Talib yi wafati, ya yi abubuwa da daman gaske waɗanda sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya yi abubuwa da dama waɗanda suke nuna abubuwa na ban tausayi, suke nuna abubuwa na ban tausayi dangane da rashin wannan bawan Allah da ya yi masoyinsa wanda yake ba shi kariya. A can ya yi magana akan cewa lokacin da manzon Allah sallallahu yake gaya masa cewa ka taimake ni kuma ka rene ni, lokacin da na girma kuma ka bani kariya. To daga cikin nukuɗoɗi da daman gaske da yake zaman yana da kamar a nukuɗoɗi guda biyu. Lokacin da Allah maɗaukacin sarki ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa anzir ashiratakal aqrabin, lokacin da manzon Allah ya tara makusanta, me abu ya miƙe, manzon Allah ya miƙe zai kirawo ƴan uwansa zuwa ga addinin musulunci. Me Abu Lahabi ya gaya masa? Ya tashi yana gaya wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam maganganu marasa kyau. To a nan gurin shi ma akwai nukuɗa wadda za ka ga girman wanda aka rasa a wayannan kwanaki ɗin, wato shine sayyidina Maulana Abu Talib, da kuma martani da kuma darasi ga waɗanda suke ganin Abu Talib ma ba ma ya cikin da'irar musulunci, wanda wannan kamar yadda na ambata da farko yana daga cikin mummunan zalunci da aka yi wa shi kansa addinin musulunci, ba wai kansa shi Maulana Abu Talib alaihi salam ba. Lokacin me Abu Talib ya ce masa, uskut ya aqwa, ya faɗa masa wannan magana, ya faɗa wa Abu Lahab ya ce imana shiru, ya ce imana shiru, waye kai, ma'anta waye kai, ya gaya masa wannan, ya daka masa tsawa. Bayan ya daka masa tsawa sai ya waiwai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa qala, ya ce qum ya sayyidi, ka miƙe ya kai shugabana. Haka ya kira shi da shi, ya ce qum ya sayyidi, ka miƙe ya shugabana. Abu Talib haka ya gaya manzon Allah, bai yi imani da shi ba zai faɗa masa wannan kalmar. Kaga shi fa abinda Abu Talib yake nunawa fa, ba shi fa ba ma ya cikin waɗannan mutanen da aka tara dan a yi musu maganar tabaligin addinin musulunci. Saboda shi abin da yake cewa shine yake cewa qum ya sayyidi, shi fene ne shi kuma yake ce masa ya shugabana, ko ya ce miƙe ya kai shugabana, wa takallama bima tuhibbu, ka yi magana da abin da kake so, faɗa abin da kake so ka faɗa. Wannan kalmar Abu Talib ne fa, ya kai shugabana ka miƙe ka faɗa abin da kake so ka faɗa.
Wa balaga risalati rabbik, ka isar da saƙon Ubangijinka. Duk wannan bai imani ba yake faɗar wannan, ka isar da saƙon Ubangijinka. Sannan yake cewa fa innaka sadiqul amin, kai mai gaskiya ne kuma amintacce ne. Haka Sayyidina Abu Talib yake gaya masa wannan. Yanzu wa'annan kalmomin su kaɗai ba su ishe ka hujja ba akan cewa ka fahimci cewa wane ne Sayyidina Abu Talib. Shi sa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya yi matuƙar kuka, kuma addinin musulunci ya yi rashi da rashin wato ainihin Abu Talib alaihi salam. Kamar yadda aka faɗa cewa shekara ta 10 ne bayan ta da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shekara 10 bayan aiko ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shahada. Kaga kenan bayan wafatin Sayyidina Abu Talib da shekara 3 kenan aka yi hijira aka koma Madina. Duk wasu abubuwa sun tafi, saboda Sayyidina Abu Talib ya bar duniyan nan, Sayyida Khadijatu Kubra ita ma ta bar duniyan nan. To yanzu duk wani abu da kake ji da gani manzon Allah, duk wani abu da zai iya sassauta wa manzon Allah, to fa shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya da wannan. Rasa bango a addinin musulunci da tafiyarsa irin Sayyidina Abu Talib ba ƙaramin abu ba ne. Balantane kuma mu gangaro kan Sayyidatuna wa Maulatana Sayyida Khadijatul Kubra. Wa ya sanar da kai Sayyida Khadija? Sayyida Khadija wata baiwar Allah ce wadda dama tun can Allah ya tanade ta. Duk da cewar a tarihi ita ma ya cutar da ita ta ɓangarori daban-daban. Wala Allah idan na ce Sayyida Khadija, to kowa zai sawwara wa zuciyarsa Khadija, Khadija, Khadija. Wani zai sawwara matar manzon Allah ce, ko? Wani zai sawwara wannan matar ce ta manzon Allah da ya aure ta a bazawara. Wani zai sawwara wata tsohuwa ce, wani zai sawwara wata 'yar kasuwa ce, ko? To wallahi bari in gaya maka, addinin musulunci duniya bata taɓa ganin baiwar Allah mumina mai tsoron Allah wacce ta musamman ce a gurin Allah irin Sayyida Khadija ba. Tun dama Allah ya tanadi ta ne saboda manzon Allah. Tun shi isa ayyukanta ba a taɓa samun wata mata da ta yi ayyuka irin ayyukan Khadija ba. A tarihi idan kana bincikar tarihin mata, to babu wata mata da ta taɓa samun kamanceceniya da ayyukan Khadija, ba a taɓa samu ba. A ce ta yi tashabbuhi, ta yi kama da ayyukanta, ba a taɓa samu ba. Shi isa ma wani hadisi daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yake cewa wata rana mala'ika Jibrilu ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ya Rasulallah, hazihi Khadija, wannan ita ce Khadija. Wato sai da Khadija ce ta ɗauko abinci da ruwa za ta kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai mala'ika Jibrilu ya zo tun kafin ta ƙaraso, sai ya ce da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yake cewa idan Khadija ta zo, ga ta nan za ta zo a tare da ita akwai wato kwano ko kuma wato abin zuba abinci tare da abinci da ruwa. Idan ta zo ya Rasulallah, ka ce Allah, ka karanta mata ka ce Allah ta'ala ya ce yana gaishe da ita, sannan ni ma ina gaida ita, in ji mala'ika Jibril. Ya ce idan ta zo ka ce mata Allah ya aiko ni ya ce yana gaishe ta, sannan kuma ni ma ina gaishe ta, in ji mala'ika Jibril. To ko
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
To ko mala'ika Jibrilu ne ce yana gaishe ka, Ai ka cinye ko? Ko mala'ika Jibrilu ne ce yana gaishe ka, ai ka cinye. Ka cinye. To Allah ya ce yana gaishe ta. To me ya saura? Ya ce ka gaya mata Allah yana gaishe ta. Kuma sannan abu na gaba sai Allah sai sannan mala'ika Jibril ya ce ka wa bashiriha bi baitin fil janna. Ka yi mata bishara, Allah ya ce a gaya mata an gina mata wani gida a aljanna. Gidan ba nikira aka kawo, ba a kawo alulan jaye ba. Ba a san irin gidan ba. Gidan saboda tsananin kyansa ba a san irinsa ba. Ba a san irinsa ba. Shi isa manzon Allah ya dinga mu'amala da Khadija ne tamkar bata mutu ba. Tamkar bata bar duniya ba, haka ya dinga mu'amala da ita. Kamar yadda ya zo a hadisi, Aisha tana cewa ita fa tun da take bata taɓa yin kishi da wata mata ba a duniya irin Khadija. Ta ce duk da cewa shekara sai da ta shekara 3 ma da barin duniya aka aure ni, haka ta faɗa. Ta ce duk da cewa sai da ta shekara 3 da barin duniya, kaga ba mu ma haɗu ba, amma kishinta take. Ba su ma haɗu a duniya ba, saboda ita sai da Khadija ta rasu bayan shekara 3 kuma aka aura Aisha. Saboda irin yadda take jin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya kasance duk lokacin da zai fita daga cikin gida, duk lokacin da zai fita daga cikin gida ba zai fita ba sai ya ambaci Khadija, sannan kuma sai ya kyautata yabo a Khadija. Mene ke faruwa kenan? Ai kaga idan za ka yi nazari za ka ga cewa dole akwai wani abu da yake faruwa idan manzon Allah zai fita daga cikin gida tsakaninsa da Sayyida Khadija. Idan manzon Allah ya zo zai fita sai bai ga wannan abin ya faru ba, sai kawai ya ambaci Khadija. Abin da yake faruwa kenan, saboda Sayyida Khadija sai ta biyo manzon Allah har ƙofar gida, sai ya fito. Idan ya fito sai ta fito ta kalli nan, ta kalli nan, ta kalli ko ina, babu matsala, sannan sai ta dawo. Idan sannan idan manzon Allah ya kwanta yana bacci, idan manzon Allah ya kwanta yana bacci, ka san me ke faruwa? Idan manzo Allah ya tashi daga bacci bayan wafatinta, kawai Khadija zai ambata. Za su ga gashi matansa ne su, amma idan manzo Allah ya tashi daga bacci kawai zai ce Khadija. To me ke faruwa idan Khadija tana nan? Idan manzo Allah a ka'idar Sayyida Khadijatul Kubra, idan manzon Allah yana bacci ko, ka san me take zuwa take kansa ta zauna. Ta zauna sai ya gama baccin, ko ƙwaro ko wani mutum ko wani yaro ya taho ta zaunar da shi. Shi isa lokacin da wata rana manzo Allah yana kwance yana bacci, sai da Khadija tana kansa tana ba da tsaro. Sai Allah ya saukar da ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir wa rabbaka fakbir wa thiyabaka menene? Kawai sai da aka yi ta ga manzon Allah ya miƙe, sai ta ce kwanta ya Rasulullah. Sai ce ya sai da ya Khadija, ki sani yanzu ba lokacin bacci ba ne, Allah ya ce in tashi, ki yi haƙuri, Allah ne ya saukar da wahayi ya ce in tashi in je in yi da'awa. To wa'annan abubuwan sai suka sa gaba ɗaya rayuwar manzon Allah Khadija. Idan fita zai yi sai ya ce Khadija, inda Khadija na nan kaza, ita kuma sai ta ji yani. Idan bacci ki ka gani, idan manzon Allah ya tashi daga bacci sai ga ba kowa a wurinsa, ce ka gani ba Khadija. Duk da gasu da yawa wajen su 11, amma ba su kai ɗayan ba. In ya tashi bai ga kowa ba, gani wa zai tuna? In ya tashi daga bacci, yana tashi daga bacci wa zai gani? Yanzu tun da bata nan, in ya tashi bai ga kowa ba, wa zai tuna? Manzo Allah yana da haƙƙi ya ambaci wa.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sannan manzo Allah idan zai fita sai ya ambaci Khadija, fa yi husnul alaiha, ya kyautata kuma yabo a kanta. Saboda haka wata rana manzon Allah ya ambaci, sannan mai ruwayar ta ce sai wata ran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam sai ya ambaci Khadija.
Min al-ayyam, yawman min al-ayyam, fa adrakani ghira, sai kishi ya riske ni, sai na ji kai. Fa qultu, sai na ce, in ji mai ruwayar, sai ta ce, sai na ce da manzon Allah, hal kanat illa ajuzan, wai ita Khadijan nan ba fa komai bace illa tsohuwa ce ba, ya Rasulullahi, tsohuwa ce ba. A wannan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ta ce ma haƙiƙa Allah ya canja maka wa'anda suka fita alkhairi. A wannan lokacin ba a tarihi ni na karanta ba a tun da ake a duniya ba a taɓa ganin manzon Allah, wato manzon Allah yana da wani gashi mai kyau a gabansa ɗin, a ɗan gaban goshinsa haka, ka gane ko? Wannan gashin yana da kyau kuma har zaka ga yana ɗan sama yana dawowa yana ba da ƙyalli, haka shugaba yake, yana da kyau. To wannan gashin tun da ake a duniya da irin ɓace-ɓacen ran da manzo Allah ya gamu da su, irin abubuwan da suka dinga faruwa a yaƙoƙi da cutarwar Larabawa, ba a taɓa ganin wannan gashin ya tashi tsaye ya girgiza ba sai a wannan lokacin. Ba a taɓa gani ba.
Muhammad wa ali Muhammad.
An ce wa da Khadija, an ambaci sai da Khadija da mummunan taɓa gani ba. Ya ce wallahi sai manzon Allah ya fushi har sai da wannan gashin nasa na muƙaddam shari ya girgiza saboda tsananin me, saboda tsananin fushi da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya yi, saboda tsananin wannan fushin da manzon Allah ya yi. Manzon Allah ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sannan ya ce wallahi Allah bai canja min da wacce tafi Khadija ba. Sannan ya ce Khadijan ta yi imani da ni iz kafaran nasu. Aisha, Khadijan da ta yi imani da ni lokacin da mutane suka kafirce min, sanda kowa ya ƙi ni, ta ce gaskiya kake yi, ta ce kana kan gaskiya, komai kai daidai ne ya Rasulallah. Idan ya shigo da bakin ciki, bakin cikin iyakacinsa zaure, iyakacinsa ba zaure ba, da manzon Allah ya shiga cikin gida ganin Khadija kawai ya cire masa bakin cikin, ba ma sai ta kai da cewar ya aka yi ba, ganin ta kawai ya ɗauke wannan bakin ciki. Ta ce ya manzo Allah ya ce ta gaskata ni, ta imani da ni lokacin da mutane suka kafirce mun, ta imani da ni. Sannan ta gaskata ni lokacin da mutane suke ƙaryata ni. Ne wa mutane da'awa, Allah subhanahu wa ta'ala suna ƙaryata ni, amma idan na zo Khadija tana cewa gaskiya ne ni, sai in ji ƙwarin gwiwa. Amma ita zaki ce Allah ya canja min da wacce ta fi ta alkhairi. Ya ce wallahi na, ya ce Allah bai canja min wacce ta fi Khadija ba. Sannan ta bani dukiyarta lokacin da mutane suka hana ni. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ni da ‘ya'ya da ita lokacin da matan Madina suka hana ni ‘ya'yansu, matan Makka suka hana ni ‘ya'yansu, ita kuma Allah ya bani ‘ya'ya tare da ita. Wata rana a cikin gida sai suke yi wa Sayyida Fatima salamullahi alaiha maganganu cewar babarki babu abin da tafi mu, mu matan gida ne, ita ma matan gida ce. Sai da Fatima kawai sai ta kama kuka. Manzon Allah yana zuwa ya ce kukan me kike? Ta ba shi kissar me ya faru. Ga abin da wasu daga cikin matan gida suke cewa, ai sai da Khadija ɗin nan ba abin da tafi mu, ita matar manzon Allah ce, mu ma haka. Manzon Allah ransa ya ɓaci, ya kama sunanta yake gaya mata, ki ce mata ya ke wanci, ki sani cewa Allah bai canja min wata mata irin Khadija ba. Ya ce Sayyida Khadija ita ce mafi alkhairin mata wadda Allah ya bani ‘ya'ya a tattare da ita, sannan kuma ke kina daga cikin aƙibai waɗanda wato mahaifansu ba za su haifi ko ba su haifi komai ba.
Ka ɗauki wannan raddin da manzon Allah yake sallallahu alaihi wa sallama akan taɓa Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Yawa. Me zai sa wani abin tausayi, wani abin tausayi lokacin da ake bikin Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, an haɗu a cikin gida, dukkanin matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun haɗu a cikin gida lokacin da ake cikin shagalin biki na Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. An fuskanta ko? Saboda haka a wannan lokacin wace ce ta magana? Sayyida Ummu Salama sai take cewa a wannan lokacin, sai take cewa ya Rasulallah, iyayenmu mata da iyayenmu maza su zama fansa a gare ka ya Rasulallah. Ta ce wallahi yanzu gashi an haɗu a cikin gidan, kowa yana ciki, duk matan ka ga mu mun haɗu. Ummu Salama take cewa da manzon Allah, ya Rasulallah gashi mun haɗu. Ta ce lau anna Khadija fil ahya la qurrat bi dhalika ainuha ya Rasulullah. Ta ce wallahi da Khadija yau tana raye ta yi farin ciki. Biki fa ake yi, biki na farin ciki ake. Daga lokacin da sai da Ummu Salama ta ambaci Khadija, kawai manzon Allah sai ya sheke da kuka. Qalat Ummu Salama falamma zakarna Khadija baka Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tace biki ba ake, tace amma wallahi muna ambatan Khadija, muna ambatan Khadija. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yake ya fashe da kuka. Bayan manzon Allah ya fashe da kuka, saboda haka sai yake cewa Khadija wa aina mithlu Khadija, ina misalin Khadija? Kage ai magana da biki ya tashi, yace ina misalin Khadija take? Babu, ba wani misali, ba wata. Ai kamar yadda na gaya maka, an yi irin su Asiya, an yi irin su Maryama, an yi su waye, shi duk an yi irin wayannan, amma babu wacce shakalin tarihi ya nuna wadda za ta baka samfurin da zai kama Khadija, babu ita. Kuma sai da Khadija ita ce idan ka ɗauki samfurin ta ƙwaya ɗaya sai ka samu babban daraja a gurin Allah. Manzo Allah yake cewa wa aina mithlu Khadija, ina misalin Khadija? Ta gaskata ni lokacin da aka ƙarya mutane suka ƙaryata ni, ta taimake ni da dukiyarta lokacin da mutane suka hana dukiyarta. Yace kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya umarce ni, inna Allah azza wa jalla amarani an yubashshira Khadija baitin fil janna. Kuma Allah ya umarce ni da in yi wa Khadija bishara da cewa ya gina mata gidan aljanna. To wannan matar ya za ka iya kwatanta ta? Shi isa lokacin da sai da Khadijatul Kubra za ta bar duniya, manzon Allah ya zo kanta. Ya manzon Allah ba za ka ce irin ya rasa me zai ci mata ba, ya san cewa ta kusan wafati. Manzon Allah ya ce ki sani cewa me zan gaya miki, Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗaura mana aure da ke a gidan aljanna. Ya ce ke mata ce a gidan aljanna. Haka manzon Allah ya dinga faɗa mata kalmomi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, wanda dama suna so zan takaita ne saboda malam zai ɗan ce wani abu. Mun ce ƙarfe 9:30 za mu tashi, dole in takaita. Gashi na cinye lokacin. Amma manzon Allah ya faɗa mata kalmomi kusan guda 19. Ya ce Allah zai mana kaza a gidan aljanna Khadija, Allah zai mana kaza a gidan aljanna, Allah zai mana kaza a gidan aljanna. Ya Rasulullahi, da wa za mu zauna? Ka ji mumina.
Mu'mina ta ce da wa za mu zauna a gidan aljannar? Ya ce to Allah zai ɗaura mana aure da Maryam da Asiya, duk za mu zauna tare da su. Ya gaya mata tana farin ciki. Ana cikin wannan nishaɗi ɗin Allah ta'ala ya ɗauke sai da Khadijatul Kubra salamullahi alaiha.
اللهم صل على محمد.
To gaskiya a rayuwar da aka yi ɗin akwai darasi. Ba a taɓa matar da ta cinye jarrabawa irin sai da Khadija ba. Domin duk nukuɗar da ta zo tana kallon wannan abu sai ta yi masa hukunci. Shi yasa a maza ma ba a taɓa yin mai tunaninta ba. Tana kallon wannan abin za ta yi masa hukunci. Kuma tana da dabaru da sanin aiki wanda inda a ce a cikin halayenta mata za su iya ɗaukar guda biyu, wallahi azim da ba haka rayuwa za ta kasance ba. Da ba haka rayuwa za ta kasance ba. Ita fa idan ka ji manzon Allah ya ce ma'aikaciyar Allah, to Khadija ce. Khadija ce. To sai mu kalli girman wacce ce wafati a irin wannan lokaci, sannan kuma mu kalli girman zaluntar da aka yi mata a duniyar waɗanda suke cewa musulmi ne su. Na kawo shubuhat da abubuwa daban-daban akan Khadija. Wasu su ce ai ma wai duk wai sai an yi naƙasin darajar ta da huruminta. ‘Yan mazhabar wancan ruwayar da muka kawo su ce tsohuwa, wayannan su ce tare da bace aure ba, wayannan su ce ta ma girmi manzon Allah. To duk ma ka ajiye komai ma ba magana tunkuɗe shi buhohi muke ba, ka kalli irin ayyukanta, ka kalli irin ayyukanta, ka kalli mu'amalarta din da manzon Allah. Ta mata wadda ta ke koyi da ita, to za ka ga me? Za ka ga haka ta yi. Daga cikin matan da suka yi koyi da Khadija wace ce? Ribab. Imam Hussein alaihi salam matansa bakwai, mata bakwai ya aura. Daga ciki akwai baiwar sama da ya yanta ta kuma ya aure ta. Amma guda ɗaya wacce ta yi halin Khadija, me yake ce mata? Yana akwai wata nashida da Imam Hussein yake karanta, daga cikin abin da yake faɗa shine yana cewa ni fa ba na son duk wani gida wanda babu riba a cikinsa. Da kalmomi na soyayya da ƙauna, a yayin da kuma matansa bakwai, amma gaba ɗaya baya kallon wayancan in ba riba ba. Shi yasa ita ma sanda Imam Hussein ya bar duniya ta ce na daina kwana a rufin ɗaki. Ta ce an gama gabaki ɗaya, an daina kwana a ɗaki. Kuma haka aka yi tun da Imam Hussein ya shahada, riba ba ta taɓa kwana a ɗaki ba. Kullum a kabarin Imam Hussein take kwana har ta bar duniya, ita ma tsawon shekara ɗaya. An ce ta kwatanta halayya irin ta Imam Hussein a irin ta sai da Khadija. To kaga babu lokacin da za a zo a ci za a ta yi azumi ne ga abubuwa dama an tsara cewa ba za a wuce ƙarfe 10 ba. Dole zan takaita a abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya haɗa mu, abubuwan da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Lalle muna ce manzon Allah ta'aziyya da jaji da alhini da juyayi da wannan rashi da aka yi na Sayyidina Abu Talib da kuma Sayyidatina Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Allah ka ba mu taimako dukkanin damuwoyinmu, Allah ka ɗauke mana dan alfarma nan bayan Allah. Dukkanin buƙatunmu kuma Allah ta'ala ka biya mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
اللهم صل على محمد.